Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 45 na marubuciya Bilias Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A ƙoƙarin su na tsallakowa zuwa ɗaya ɓangaren, baba na tallafar jakankunan su. Umma ta miƙa hannu za ta karɓi ɗaya da ke sakala a kafaɗarsa. Ganin yadda yake tafiya da kyar saboda yawan da suka yi masa, tana faɗin, "Malam kenan, Allah ka fiye ƙarfin hali da yawa. Miƙo wannan jakar ko ita ce in riƙa maka, tunda sun yi maka yawa." Magana take yi tare da ƙoƙarin karɓar jakar a hannunsa. Har lokacin suna a tsakiyar titi, kai ka ce cikin gida suke, hankali kwance. Wata mota ce ta shigo ta ɗaya junction ɗin a guje tana yi musu hon, amma saboda hankalinsu ga baki ɗaya baya kan titin, ba su ma kula da zuwan nata ba, balle su ji hon ɗin da take yi musu. Abinka da mutanen ƙauye, ba ruwansu da tunanin ainihin birni ne. Akwai bambancin da ke tsakanin titunan su na ƙauye da na nan. Ganin motar na karo su kayan da nayin inda ya sa da Tanura da ke kallon su tun da ta cikin gilasin motar, ya saurin fitowa tare da rugawa, ya ture su da ƙarfi cikin tashin hankali. Duk suka da duk suka saki jakankunan nasu a tsakiyar titi. Gaban su na matsanancin faɗuwa. Yana janye su, motar ta wuce a guje kamar iska, kaɗan ya rage ta buge Nuruddin garin taimakon su. Kallo dai za ka musu ka fahimci sassan tsoron da ya ziyarto zukatansa a lokaci ɗaya. Bin fiye da kallo cike da takaici kafin ya koma ya kwaso jakankunan nasu da ke tsakiyar titi. "Haba haba, shi fa titi da kuke gani ba gidajenmu ba ne da za mu yi yadda muke so a kai. Waje ne da ke cike da barazanar ɗaukan duk wata rayuwa da ta yi kuskuren giftawa ta kai ba daidai ba, sanadiyar abubuwan hawa da ke kai komo a kansa. Yanzu da wani abun ya same ku, wani hali kuke tunanin za ku jefa a halin ku a ciki? Don Allah baba, ku dinga duba tituna da kyau idan za ku tsallaka, saboda akwai bambanci tsakanin su da naku na karkara." Ya ƙarasa faɗa ransa a ɗan ɓace yana miƙa musu jakankunan su. "Da ya haƙuri yaro, in ce dai baka ji ciwo ba ko?" Umma ta faɗa tana goge 'yan guntayen hawayen da suka zubo mata. "A haba baba, amma dai a dinga kula saboda gujewa ƙananan haɗarurruka da manyan su. Mun gode bawan Allah da ka taimake mu, ba ma haka ba da mun afka abin da muka yi ƙoƙarin gujewa. Mun gode sosai da wannan taimakon da kai mana, Allah ya saka da alkhairi ya maka albarka." Baba ya faɗa yana kallon da Tanura da ya shiga duniyar tunanin muryar Umma da ya ji. Tabbas ya taɓa jin mai irin muryar nan tata, amma ina ne shi ne kasa tunawa. Daidai lokacin ganin sai ya karaso wajen riƙe da robar ruwa guda biyu a hannunsa da ya siyo masa. "Ya yi lafiya?" ya tambaye shi yana kallon su Umma haɗe da yatsu ne fuska. Halin shi kenan a duk lokacin da zai haɗu da talaka, saboda yanda yake jinin su, shi yasa ba sa wani shiri da yayan nasa da matarsa ko kaɗan. Dan tsakanin su da talaka ɗan jumma ne da ɗan jummai, in ji sa. "Ba komai, mu je," da Tanura ya ba shi amsa da wucewa yana kallon su. Bayan shi ya bi Umma na sa mishi albarka har suka nufi tasha ya ajiye shi. Sannan ya biya mai da motar tare da ba mai gadi makullin motar ya ba Fatima, sannan ya wuce gida. Ana gama sallah asuba, bayan rana ta fito, Baba Balarabe ya gyara tare da fitowa ya nufi kicin inda uwar gidansa ke ciki tana haɗa musu abin karyawa. "Subhanallah hajiya, har yanzu baki gama haɗa abin karyawa wannan ba? Kin fa sani babu kowa a tare da su, kuma akwai magungunan da ya kamata su sha da safen nan bayan sun ci abinci. Tun jiya sai da na faɗa miki haka, amma a ci ƙarfe 8 na nema ta yi baki gama haɗawa ba. Ki sani ba don wannan ba da tuni na bar gidan nan na tafi na dubo ɗan uwana ya ya tashi da jiki." Ya faɗa ransa ɗan ɓaci yana ƙoƙarin rufe maɓallan gaban rigarsa. Juyawa ta haɗu da gaishe sannan ta ce, "Ka yi haƙuri. Na samu ne yaran nan sun jiƙa mun gawayin da zan yi amfani da shi. Sai da na koma haɗa itacen muro. Amma kaɗan ya rage na kammala, sai na ba Hassan shi da Husaini su biyo bayan ka da shi." Tsaki ya ja haɗe da kucewa ya bar gidan yana faɗin, "Allah ya kyauta." Ya matuƙar shan mamaki lokacin da ya isa ƙofar gidan ya gan shi a kulle da kwado. Maƙwabtansu ya aika aka yi masa sallama, da mai gidan ya tambaye su ya ce shi ma bai san inda suka je ba. Ya fi ƙarfin rabin awa a bakin ƙofar gidan yana tambayar mutanen da ke unguwar tasu, amma wanda duk ya tambaya amsar da ya shi ne ba sani ba. Kankace mai ƙofar gidan ta shiga da mutanen unguwar ana ta.
Da ajibin ina su baba suka shiga. Shi ko Baba Balarabe banda aikin kiran wayar baba da Umma babu abin da yake yi. Cike da tashin hankali yake kiran lambarsa. Idan ya ji ta kashe sai ya kashe ya sake kiran ta Umma. Amma duk babu wacce ta yi nasarar shiga. Waje ne ma ya zauna ya ci gaba da sake gwada kiran nasu cike da sa ran cewa za a ɗauka. Dafe kansa yayi da duka hannayensa tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk mutanen da ke wajen sun matuƙar tausaya masa ganin yadda hankalin shi ya tashi. A lokaci ɗaya kowannen suna faɗin albarkacin bakinsa akan tafiyar baba ba tare da ya sanar da ɗan uwansa ba. Duk da kuma mafi yawancin su sun san dalilin da yasa suka aikata hakan. Baki suka dinga bashi kafin su fara watsewa ɗaya bayan ɗaya. Ya rage daga shi sai Hassan da Husaini da ba su jima da isowa wajen ba, ɗauke da kwandon abin karin da suka haɗu har da filas ɗin ruwan zafi na ci. Antinsu ga baki ɗaya yayin Maryam Bawa Balarabe ya kira sanar da ita abin da yake faruwa. Nan take ita da mai gidanta suka yi waje cikin tashin hankali su ma. Na shaida mata abin da ya faru jiya da iyayen Rashida suka zo, wanda yake tsammanin shine dalilin da ya sa suka yanke wannan shawarar ta barin garin saboda baƙin ciki da kuncin da suke ciki. Fashewa ce da kuka tana faɗa, amma wannan mata ta cuce mu, ta raba mu da 'yarmu da kuma ɗan uwanmu. Ubangiji Allah ka isar mana, Allah ka isar wa da Rashida da iyayenta. Kasa cewa komai ba Balarabe sai jinjina kai da yake yi. Haka yaya Maryam ta ci gaba da kukanta tana yi wa yaya Hauwa Allah ya isa wata rusa masa farin ciki da ta yi. Wata irin ajiyar zuciya mai gidanta ya sauke kafin ya ce, a gaskiya wannan baiwa Allah ta cutar da mutane da yawa, kuma insha Allah sai Allah ya bi masa haƙƙinsu, haƙƙinsu ba zai bar ta ba. Yanzu kai Balarabe, duk abin da za a yi sai dai mu je ina jin mu miƙa report, ko Allah zai sa a ci labarin su ko inda suka je ko wani saƙo da suka bari. Na tambaye su yaya sun ce ban san komai akan tafiyar tasu ba, ni ina tunanin tun cikin dare suka bar garin nan. Baba Balarabe ya faɗa yana murza goshinsa saboda ciwon kan da ya ji yana neman rufe shi. Kallon yaya Maryam ya da ke sharar hawaye tana danna wayarta, da alama ita ma wadda kiransu take yi. Yace, ya Maryam, ki daina wahalar da kanki, ba za ki same su ba. Na kira ya fa ƙirga amma ban same su ba. To ya kamata a balle gidan ko za a samu wani saƙo da suka bari, don na tabbata ba za su tafi haka ba ba tare da sun bar wani saƙon ba. Mai gidan yaya Maryam ne ya faɗa hakan tare da zuba hannayensa a cikin aljihu. Makwabcinsu da ke gefe zaune Baba Balarabe yau magana da taimaka musu da wani abu da za su iya balle kwaɗon da shi. Cikin gidansa ya shiga ya ɗauko zarto ya kawo musu. Kallon babban ɗansa da ba zai wuce shekaru 20 da wani abu ba, ya ce, Kasimu, zo ka taimaka ka yanke musu kwaɗon nan. Baba Balarabe ya fara shiga bayan an yanke kwaɗon, sannan yaya Maryam mai gidanta na biye da su a baya. Suka tadda tsakar gidan. Alamun ba su ɗau wasu kaya ba, ba a hargitsa komai ba a ciki. Ya Maryam ce ta shiga dudduba ko'ina cikin ɗakin ta hargitsa amma ba su ga komai ba. Sallama Anti Marawiya da ta shigo tana rera kuka ta sa ta fitowa tsakar gidan da su Baba Balarabe ke tsaitsaye. Kuka take yaɗa da lailayo miyagun addu'o'i kala-kala tana yi wa yaya Hauwa. Rarrashin da suka shiga yi da bata magana kafin su yanke shawarar fara neman su a tashoshin motar da ke cikin ƙauyen nasu. Wani yaro ne ya sallama da cewa wai mai mashin ya ce yana jiran matar da ya kawo ta kawo mishi kuɗinsa. Sai a lokacin Anti Marawiya ta tana ai bata sallami mai mashin ɗin ba. Kawai yana ajiye ta ta tahowarta. ₦100 ba Balarabe ya ciro miƙa yaron. Ta ce a'a, ya bari ta bayar. Da a'a, ki bari kawai. Ai na ba su, babu komai, me dan na ba da kuɗi. Da kanta ta ce ta faɗi ta sunkuya za ta ɗauka. Tana sunkuya ta tozar da takardar da baba ya rubuta duk an tattake ta. Ku yi haƙuri, zan nemi ku a duk lokacin da na ga dacewar hakan daga ɗan uwanku Bashar. Shi ne abin da ta gani a ƙasan takardar da har ta nufin wucewa ta bar ta, da sauri ta ɗauke ta tana kakkaɓe ƙasar da ke jiki. Ta koma cikin gidan bayan ta tarar da su a tsatsaye suna dube-dube. Balarabe, Balarabe ta dinga kiran sa tun kafin ta kai cikin tsakar gidan. Tana gyara mayafinta da jakarta da ke neman ta sabuce mata. Kaɗan ya rage su kai karo da shi a daidai bakin ƙofar shigowa tsakar gidan.
Da sauri ya ja da baya yana faɗin, "Lafiya Marawiya, ko sun dawo ne?" Takardar ta miƙa masa, hannun na rawa ya karɓa yana binta da kallon mamaki kafin ya mai da kallon nasa ga takardar. Sai da ya karance tsaf sannan ya ɗago kansa yana kallon Anti Marawiya. "Wa ya baki?" ya tambaye ta, domin ya tabbatar rubutun da ke ciki na ɗan uwansa ne. "A tsakiyar zaure na same ta a ajiye a ƙoƙarin ɗaukan jakata da ta faɗi." Juyawa yana kallon yaya Maryam da ke tsaye ta da mai gidanta suna jiran jin ba'asi, tare da takawa ya je wajen su. Cikin ranar muryar da ke tabbatar da irin sanyin da jikinsa ya ce da su, "Wannan ita ce abin da muka yi tsammani yaya Bashar zai bar mana, muke ta nema, kuma alhamdulillah ga ta mun samu." Da sauri yaya Maryam ta karɓi takardar, dan ga baki ɗayan su sun yi boko, sai dai bai yi wani zurfi ba. Daga sakandare suke ajiyewa. Wannan dalilin ya sa a baya babu ya kafe akan Rashida sai ta yi karatu sosai, saboda alwashin da ya ɗauka akan cewa zurfin karatun da bai samu ba, ba zai bar 'ya'yansa su ma su yi irin haka ba. Karanta takardar yaya Maryam ta fara yi da ɗan ƙarfi kamar haka: "Assalamu alaikum yan uwana, fatan alkhairi mai yawa da kasancewa cikin amincin Allah a rayuwarku har zuwa lokacin da Ubangiji zai sake haɗa fuskokinmu da ku. Hakika samun yan uwa kamar ku abu ne da ya isa mutum ya yi alfahari da shi har iya ƙarshen rayuwarsa. Ina mai godiya a gare ku bisa kulawa da ɗawainiyar da kuka yi ni da iyalina. Mun gode, Allah ya ba ku aljanna da rahamarsa. Na san lokacin da kuke karanta wannan takardar kuna cikin halin tashin hankali da damuwa saboda rashin sanin inda muke. Ina roƙon ku da ku kwantar da hankalinku. Mun tafi ne bisa imanin cewa hakan da muka yi shine mafi alkhairi a gare mu. Shine hukuncin da zai zama mana sauƙi daga raɗaɗin abin da muke ji a ranmu. Don haka muna roƙon addu'ar ku a koda yaushe. Na gode yan uwana, ina alfahari da ku, musamman Balarabe da ya zame mini ginshiki a rayuwa. Ku yi haƙuri, zan neme ku a duk lokacin da na ga dacewar haka. Daga ɗan uwanku Bashar." Kusa a tare suka yi ajiyar zuciya ga baki ɗayansu kafin ya Maryam ta ce, "Aisha Bashar, me yasa za ka yi haka? Me yasa za ka jefa kanka da iyalanka a uwa duniya don gushewar farin cikinka? Duka wannan damuwar tasa akan Rashida ce. To gashi sun gudu sun bar garin. Idan Allah ya kuma nufi farin cikin nasu ya dawo gare su, shikenan sun sake nisanta kansu da shi. Lallai kan yaya sun yi ragon azanci, duk da dai ba mu san ya suke ji ba, amma mu yi musu addu'a kamar yadda ya buƙata. Allah ya sa rabon haɗuwar tasu da 'yarsu ne ya fuzge su." Baba Balarabe ya faɗa yana sake sakin ajiyar zuciya a karo na ba adadi. Sosai ganin takardar ya ɗan sa samun nutsuwa. Sun jima a gidan suna jajanta abun kafin su fito. Baba Balarabe ya bayar a sayo masa wani kwaɗon ya kulle gidan da shi. Bayan ya kulle, ya miƙa wa yaya Maryam makullin. Ya ce ta bar su a hannunsu kafin su yi tunanin akan abin da ya dace su yi. Tun da yanzu ba kowa a gidan. Sai da mijinta ya goya ta a mashin ɗinsa suka wuce, sannan ya raka Anti Marawiya bakin titi. Ita ma ta hau mashin. Suna wucewa shi ma ya wuce, yana mai jin duniyar ta yi masa wani iri na daban. Duk wani bayani da boka ya kamata yi wa su inspector ya yi musu shi ba tare da ya ba su wata wahala ba. A nan ya tabbatar musu da cewa shi ma bai san inda bakin aljani da ya tura wa Rashida ya kai ta ba. A taƙaice ma shi aljanin bai yi nasarar shiga jikinta ba, kuma ma yanzu baya tare da shi saboda ƙona shin da aka yi. Shi kansa yan tsoronsa yake ji saboda yadda yake cutar da shi tare da azabtar da shi. Ko da inspector ta ji ta kira babba ya zo police station ɗin ta mishi bayani. Ya matuƙar jin daɗin cewar aikin shedanin bai yi tasiri a kan Rashida ba. Dama shi yana da matuƙar yaƙini akan hakan saboda riƙon ibadarta. Abin da kawai bai ji daɗin ji ba shine rashin sanin inda suka kai ta lokacin da suka yi nasarar ɗauke ta. Addu'a ya haɗe da roƙon Allah ya gaggauta bayyana ta. Nan ya saka hannu akan ya ajiye kes ɗin an gama shi. Har ya juya zai tafi, inspector ta ce, "Baba, ya batun na Hauwa?" "Ku sake ta kawai," ya bata amsa a taƙaice tare da juyawa ya bar police station ɗin. Har ya tare abin hawa zai hau, sai kuma ya fasa ya juyo ya tarar da ita ta duka tana cike sauran information ɗin da ya kamata kafin ta ajiye fayil ɗin. A hankali ta ɗago kai ta kalli babba ta ce, "Baba, ya aka yi?" "Akan magana Hauwa ne, ina so ku ajiye ta kafin na samu asibitin da za a kula da ita. Ko ba komai ta haifar min da wanda nake alfahari samun sa a duniya.
Rufe fayil ɗin da ke gabanta ce ta ajiye biron da ta gama rubutu, sannan ta ɗora haɓar bakinta akan hannunta da ta haɗe waje ɗaya tana kallon sa. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Baba, kana da zuciya mai kyau. Hakika da maza za su kasance masu duba da alkhairin matansu komai kankantarsa a rayuwa, ko da sun rabu da su, to ina da tabbaci akan mata ba za su wahala a duniya ba sosai. Hakika ka yi ƙoƙari, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi." Murmushi babba ya haɗe da cewa, "Amin ta, na gode, Allah ya miki albarka ya ɗaukaka ki a cikin al'amuranki." Amin ta amsa masa haɗe da jin daɗin addu'ar da ya mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Nake tawo kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.